Wanne ka ɗauka ciki?
Gaskiya Na yi farin ciki da wannan bayani naki, duk da cewa zuciya kuma tana cike da alhini, wanda kowane ɗan adam yadda ya so haka yake so ya samu. To amma haka za ƙadara Allah wa ma sha'a fa'ala. Kuma dama can na kyautata miki wannan zaton cewa ko da a ce kina da wani wanda kike so ko kuma wani uzuri naki, to dole zaki maganganu masu daɗi, kuma hakan sun nuna ƙimanki da matsayinki a idona. Shi ga dukan wanda ya fahimci rayuwa, dan mutum ka ce kana son shi bai amshi soyayyarka ba, baya nufin cewa abin da zaka ji babu daɗi. Eh, a kowane mutum yana son ya ji ya buƙaci abu ya samu, musamman abin da ya shafi ƙauna, Allah ne yake sa shi. Amma haka
Ina godiya sosai, masha Allah. To wanne ka ɗauka, aboki ko ƙane, wanne ka ɗauka ciki?
Insha Allah Eh, in dai option ne da zaki bani, ni miji na ɗauka gaskiya. Amma kuma
Yawa da akwai kalamai kana bani dariya.
Kin gane, amma kuma abin da ya shafi zaɓin ki, wannan ke zaki zaɓa mu, amma in dai option zaki bani, ni miji zan ɗauka. Serious.
To ni kuma na ɗauki ka ƙani na yanzu. Duk yadda kake so a duniyan nan ka samu ta, ka gaya mun, ni zan maka komai da komai insha Allah, na ma alƙawari.
To, masha Allah.
Baka kana da aure?
Na
Kana da aure?
gode da eh.
Kana da aure?
Ba na tunanin cewa akwai yanzu wata mace da za ta samu gurbin ki gaskiya.
A wannan tsokana kake yi kai ma. Wannan kana tsokana ta ne.
No, Ballantana kuma in na nemo ta, ki zamto cewa za ki farin ciki ko kuma ki tantance ta ta cancanta ko bata cancanta ba. Tabbas ki sani cewa tun kafin in sanar ina san cewa dole ki da a lot of wanda ma kawai so ne ya bani shaja'a da ƙarfin da na iya fitowa in faɗa miki, ba wai dan baki da shi ba. A'a, na san kina da su da yawa, amma ni mutum ne wanda nake mai sa'a da nasara kuma bana giving up, kin gane? Amma insha Allah, tunda kin gaya mun gaskiya, na gode da wannan gaskiya da kika faɗa mun kuma amma san ki ba zai goge ba, saboda kawai ni naturally Allah ne ya sa min ƙaunar ki gaskiya, kin gane? Kuma nake da wishing in ga na canza tsarin rayuwar ki gabaki ɗaya, ki manta da dukkan wata damuwa, wanda ni dai na sani cewa zan yi iya ƙoƙari na ne, amma sauran kuma in bawa Allah, tunda kuma ga yadda ta riga, eh.
Ina cikin damuwa ne? Ba na cikin damuwa. An gaya maka ina da damuwa ne?
Baki gane abin da nake nufi ba. Da aka ce za a canza rayuwar mutum shine ya kasance ai situation ɗin rayuwa da yake gani ba zai yi a ce mutum ko da yaushe yana cikin farin ciki ba ne, ko ba haka ba?
Ah, no, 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 na sani. Ai, rayuwa, in kana rayuwa dole wani lokaci za ka tsinci kanka da yanayi kala-kala irin haka nan. Ah, na san wannan.
To kamar haka nake nufi. To saboda rayuwa kuma a kowane mutum zaki ga akwai irin yanayin basira da Allah ya masa, kowane ɗa da irin tashi basira. Na so a ce dukkan wannan tunanin nawa da kuma wato ainihin nima baiwa da Allah ya mun ɓangaren abin da ya shafi me ake cewa canza rayuwa ta mutum. In aka ce canza rayuwa, ba sai kana cikin damuwa ba, a'a, ita canza rayuwa ne.
Yanzu ina son tambaye ka, ina son tambaye ka, canza rayuwa kamar ya, wace irin rayuwa nake da zaka canza min rayuwa? Ban gane ba.
Yawwa, masha. Canza rayuwa shine ka samu mutumin da zai nuna ma kishin kanka. Akwai waɗansu lokuta da zaka ga cewa kai kanka ka ɗan yi sakaki da kishin kanka. To amma daga lokacin da ya kasance akwai wani mai kishin kanka, shine wanda zai dinga taimaka ma a lokacin da za ka ɗau abin da zai iya fin ƙarfinka ko zai ma nauyi da yawa. To idan aka ce akwai wani kamar assistant ne ko kuma wani wanda yake partner na rayuwanka, musamman yana da jajircewa, to zai zamto cewa ya canza rayuwarka daga ababe masu ɗan tsauri zuwa ga ababen da su zamto ma mai sauƙi a cikin rayuwarka. Wannan ababen da
Ok, na gane, ok, na fahimce ka.
Na fahimci.
Yawa, to sannan kuma yan uwa da suka yi wishing, ya kamata a ce mutane da yawa sun miki fatan alkhairi. Wallahi wannan zan faɗa miki ne wanda wasu ta private wallahi suke mun magana kuma, amma zan faɗa miki ne don ki sani, ba wai yi feeling na kaman girman kai ba.
Na.
Serious, ina gaya miki kuma ina faɗa wa duniya, wallahi akwai mutane da yawa da suka dinga kyautata miki zato kuma suka karfafa ni in private ma, wanda ma wasu zaki mamaki sai da suke mamaki lambar yabo da cewa
Seriously, ka ce abin serious ne.
Na me fa?
Abin magana sosai ne kenan, da gaske ce magana. Ni na ɗauka kan wasa, just ina wasa ne.
A'a, ba maganan wasa bane. Ai ke kalli fuska ta, ke kalli ƙwayan ido na, kin san ma maganan wasa ne. Ke ai ba wai ga magari ce. Kina kallon ido na, ke ko da acting ina ke kalla kin san komai ko baki tambaye ni ba, amma kawai ina baki amsa ne saboda ni amsa ɗabi'a. A sai
Wala na ɗauka, na zaci kawai 'yan TikTok ne suke tsokana ka, kai ma ka biye musu kawai. Ban da network sosai.